Jiya mun cike karatunmu ne a aya ta 113, suratul Safat, wanda a ƙarshen wannan ayar shine ƙarshen kissa da kuma bayani akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda babu shakka mun amfani da darussa da dama da suke cikin kissar shi. Akwai ɓangare na kisar Annabi Ibrahim wanda ba mamaki sai dai gaba mu karanta shi, ɓangare wanda yake cike da ban mamaki, ɓangare wanda yake kunshe da wasu abubuwa waɗanda suke daidai da wannan kimiyyar tamu ta wannan zamanin, wanda na so in karanta shi, to sai gashi babu ambaton wannan ɓangaren gabaki ɗaya, babu kuma abin da ya alaƙa da wannan ɓangaren a cikin kissar da aka zo da ita ta Annabi Ibrahim a wannan sura. Ba ka ba mamaki nan gaba kaɗan mu sake zuwa ga ainihin wannan ɓangaren. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki dai ga baki ɗaya ya muna jagora a cikin karatun. A yau za mu tashi aya ta 114 ne, wanda daga bakin aya ta 114 zuwa aya ta 122 ana bayani ne akan wani annabi daga cikin annabawan Allah, wani manzo daga cikin ulul azmi min ar-rusul, wato Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda malamai suka tabbatar da cewa a fagen daraja idan aka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'an aka cire Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wanda yake na uku a fagen daraja shine Annabi Musa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana yin shari'a tsakanin wani musulmi da Bayahudi. Musulmi ne yake ciniki da wani Bayahudi, sai Bayahudan ya buɗe baki ya ce, "Wallazi istafa Musa alal alamin, ina rantsuwa da ubangijin da ya fifitar da Annabi Musa akan talikai ga baki ɗaya." Wannan zancen bai wa musulmi daɗi ba. Musulmin ne ya ce Annabi Muhammad na raye, har renin ya kai a ce Allah ya ɗaukaka wani akan talikai. Bai tsaya a ɓata lokaci ba sai kife wannan Bayahudan mari. Domin musulmi a lokacin farko ba su ɗaukar duk wani abu da ke iya fassaruwa da samar da naƙasu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'amari fa na haka, sai aka ɗauko shari'a aka zo ma shugaban masu shari'a, alladhi la yantiqu anil hawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rasulullah, wannan Bayahudi ne, muna ciniki da shi, ya ce, "Wallazi istafa Musa alal alamin, ni ko na ga wane ne ya fi ka daraja?" Wannan zancen nashi bai min daɗi ba, sai na kife shi mari. Annabi ya ce ma wannan Bayahude haka ne? Ya ce tabbas haka ne. Shi ne Annabi ya jiyo ga wannan musulmi ya nemi shi faɗa, ya ce, "A dan baka san ko wane ne Musa ba." Ya ce, "Idan an yi busa a cikin ƙaho, ni ne na farko wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito." Ya ce, "Amma wallahi ina fitowa sai ya hangi Musa yana can riƙe da ƙafa daga cikin ƙafafuwan al'arshi. Ban sani ba shin ko yana cikin waɗanda suka mutu da busan ko kuma a shi tuntuni a duniya ya riga ya yi tashi." Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine wanda Allah madaukakin sarki ya zance da shi tun a wannan rayuwar ta duniya, duk da yake ba shi kaɗai ba ne, domin ku shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sama aka je da shi, saman sama ta bakwai.
Idanuwa irin na ɗan adam da ke rayuwa a duniya su ga Ubangiji. Ummul mu'minin Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, hal ra'aita rabbaka? Ya manzon Allah, shin ko ka ga Ubangijinka? Qala ce nurun anna arab. Ai abin da ke hana a gan shi shine nurun, wani haske, hijabu nur. Abin da ke hana hajibi ya hana a ga Ubangiji shine haske. Anna arahu, to kaifa arahu kenan ko? Qala rabbi anna yakunu li gulam. Shine kaifa arahu, ya za a yi in gan shi? Ya tabbatar da cewa lallai shi bai ga Ubangiji ba. Abu Zar al-Ghifari shi ma ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce nurun anna arahu. A wata ruwaya hijabu nurun. Sai ga Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara mashi yarda, da Hassan al-Basri suna rantsuwa da Allah cewa annabi ya ga Ubangiji. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Sai ai Allah ne ya gani. To shi dai yayi nashi ijtihadi ne. Su kuma wannan nasi ne daga baki annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga shi annabi da aka tashi zance da shi, sai aka je da shi inda wata halitta ba ta taba zuwa ba, balle har a saba ma Allah a cikin irin wannan wurin ko. To shi ko Annabi Musa ai zance da shi ne a doron ƙasa, duniyar da ake saba ma Allah a cikin ta, duniyar da annabi ke cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah junaha ba'uda ma saqal kafiru min hashirbata ma. Duniyar da take da irin wannan, a cikin ta ne aka yi zance da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Malamai suka ce wannan manuniya ce mai nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Musa daraja. Daraja shi tana sama ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Za mu zo dangane da darajoji Annabi Musa, amma gabanin shiga cikin gundarin bayani ko kuma gundarin kissar, ya kamata mu takaitar da bayani kan irin darussa da kuma fa'idodin da suke cikin kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Domin a duk kissar da Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu, idan mun lura akwai darussa, akwai abin lura. Ba ana karantar da mu ba ne mu ji daɗi labarin wasu, a'a, domin mu kwashi darussa. Malaman musulunci sun tabbatar cewa babbar fa'idar da ake samu a cikin kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ita ce yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ƙoƙarin haɓakar da addini ne ko da maƙiya addini ba su so ba. Domin ko Fir'aun, sarkin Misra na wannan lokacin, ya yi iyakacin ƙoƙari ya tushe gaskiya, ya hana samuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya hana Allah cika abin da ya hukuntar da zai cika. To shi kuma Allah ya yi alƙawari, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah zai cika hasken shi ko da kafirai ba su so ba. Don haka ƙoƙarin faɗa da gaskiya ɓata lokaci ne kawai. Mutane su bar ma Allah al'amari. Kai mai wa'azi ka ci gaba da faɗin gaskiya. Ba kai ke shiryarwa ba, Allah ke shiryarwa. Kuma addinin ba naka ba ne, addini na Allah ne. Wanda ke ƙoƙari ya faɗa da kai akan karantarwa ta addinin musulunci, ko ya maka ɓatanci, ko ya toshe karantarwarka, kawar da kai daga gare shi. Ba da kai yake faɗa ba a lokacin da Allah yake faɗa. Don haka Allah shi zai magani shi. Wannan shine abin da kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam take karantarwa. Wanda idan muka Masu jar fata da ma Yahudawa waɗanda suke cikin sauran launukan fata, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, Sura ta 5 aya ta 51, cewa akwai Yahudawa waɗanda suke Yahudawa ne na aiki, Yahudawa ne na zuci, ba Yahudawa ne na fata ba. Man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To kai da irin waɗannan Yahudawa, babu shakka a kowane lokaci cikin ƙoƙari suke da kuma yunƙuri na su ga cewa sun toshe hanyar Allah. Ƙoƙari suke su yi faɗa da addinin Allah. Wanda akwai jarida a ainihin ƙasar Amerika da jarida a ƙasar Argentina da ma jarida a ƙasar Ingila waɗanda suka buga labarin cewa an yi tattali wani mugun sinadari na guba wanda ake kira TNT, trinitrotoluene, TNT, wani organic poison ne. Aka yi tattali, kowane musulmi an ajiye mishi aƙalla ton guda na wannan TNT ne, wanda yake ton guda TNT ya yi masu kuta yawa, amma kowane musulmi guda yana da TNT ton guda da aka ajiye mishi domin a yaƙi shi. Banda hanyoyi daban-daban da ake bi na a ga cewa an rusar da addinin Allah. To dama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da mu za su kashe dukiyoyinsu wajen faɗa da addinin Allah, sa'an nan abin da suka kasance ya kasance musu hasara, abin da suka kashe zai kasance musu hasara. Za a waye gari addini ya ci gaba. Suna can a cikin ƙasashen duniya suna kashe maƙudan kuɗi da dololi, amma kuma abin ban mamaki, addinin Musulunci na nan na ruruwa a cikin ƙasashensu. Wallahi a ƙasar Germany har ƙoƙari aka yi aka sanya doka ta hana gine-ginen masallatai da kuma makarantun ne. Kai har ma abin da ake so a yi proposing doka ta hana addinin Musulunci. Ba sa hijabi ba, addinin ma, domin sun ce addinin Musulunci ba ko addini ba ne. Sun ce ba addini ba ne, don musulmi ya ce dole sai ya yaƙi duniya an komo akan Musulunci. Ba a bari kowa ya nashi tunani ya zaɓi nashi addini ba. Don haka yana anti-human rights. Sa'an addinin Musulunci ta'addanci ne, menen sun dai shafa mishi sunaye na ƙin Allah daban-daban. To a lokacin da suke ciki irin wannan yanayin na ƙoƙarin faɗa da addinin Allah, ashe kuma addinin na nan na ta haɓaka a cikin ƙasarsu. Mutane sai daɗa musulunta suke a cikin ƙasarsu. Wallahi ko da suka lalubo akwai mutum 3,400,000 'yan asalin ƙasar Germany waɗanda suke akan addinin Musulunci. Ina suka samu mutum miliyan 3? Ba su san ta hanyar da suka same su. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu min ashrati sa'a tulu'u shams min maghribiha. Yana cikin alaman tashin kiyama huduwar rana daga mafaɗarta, wanda hadisai suka karantar da mu hudowar rana daga mafaɗarta kala biyu ne. Akwai wanda duniya za ta canza direction na rotation nata, wanda zai sa a rana ta huɗu daga inda ta faɗi. Shine wannan kaskon na rana tun da safe mu hange shi ya huɗu a yamma. Sa'annan akwai nau'i na biyu, shine hudowar addini inda ba a saba ganin shi ba. Mun san rana ita ce fitila wadda ke haska duniya ko? To idan muka duba, an siffanta addinin Da rana, saboda shi ke haske duniya shi ma. A rana ita ke samar da sinadari wanda duniya ke amfani da shi ta samu abinci. Hasken rana wanda shine tsirrai ke amfani da shi su sarrafar da nasu abinci, abinda malaman biology suke kira photosynthesis. Dan shi ne malaman ecology suka ce sun is the ultimate source of energy. Daga nan komai ya fara na harkar energy a cikin ƙasa. To shi ma addinin Musulunci shi ke ciyar da zukata abincin da zai rayar da su rayuwa ta addinin Allah, rayuwa irin wadda Allah ke so, domin su samu sa'ada a gobe kiyama. Don haka dai ta kowace fuska ana iya siffanta addinin Musulunci da rana. To hudowar rana daga yamma inda ba na ta saba huduwa ba yana daidai da hudowar addinin Musulunci daga yamma inda ba na aka saba ganin shi ba. Inda aka saba da addini shine Gabas ta Tsakiya da kuma wasu 'yan ƙasashe waɗanda suka rungumi addini a ƙasashen baƙar fata da ma wasu ƙasashen Asiya, kamar irin ƙasar Najeriya haka, ga wasu ƙasashe nan ne irin su Indonesia, duka sun rungumi addini ko? To ire-iren nan ne. To sai gashi an wayi gari addinin na kullowa a ƙasashen Turai. Har jaridar su ta bugo wani abin tsoro fa ya fuskanta Turai. Europe is more open to Islam than ever. Yammacin Turai yana fama da barazana ta addinin Musulunci, kuma ya fi buɗuwa ga Musulunci wannan lokacin bisa ga kowane lokaci na tarihin rayuwa. A shekarar 1986 akwai wani philosopher wanda suka ce shine great philosopher and great thinker of the century. Great philosopher, great thinker of the century, George Bernard Shaw. George Bernard Shaw. In dai ga fagen tunani ne da harkar philosophy, to babu kamar shi, bai da tsara a cikin wannan zamani kamar yadda suka faɗi. To sai gashi ya bayyana da wani al'amari. Ya ce ya hangi hasken Musulunci ya fara ratsa ƙasashen Turai. As the Europe of today start to accept Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam. Kamar yadda kuke ganin yammacin Turai yau suna ta karɓar Musulunci, to babu shakka Turai ta gobe dukkanin ta za ta koma Musulunci ga baki ɗaya. Kun ga wannan ya yi daidai da yadda Fir'auna ke ƙoƙari ya yi faɗa da samuwar Annabi Musa a cikin ƙabilar Bani Isra'ila ko? Sai ga shi Fir'aunan ya rayu a gidan shi. Suna ƙoƙari su yi faɗa da addinin Musulunci a wasu ƙasashe, sai ga addinin ya huɗu a cikin ƙasarsu. An fahimci wannan? Kun ga tarihi ne ke maimaita kai. Abinda suke ƙoƙari su faɗa da Musulunci a ƙasashe daban-daban, ga Musulunci cikin gidansu yana fitowa. Yau a daidai inda aka yi World Trade Center, World Trade Center, nan Pentagon, nan wurin da aka yi plane crashes nan guda biyu da aka yi, nan wurin ya ke batun gina wani makeken masallaci wanda ya jawo zantuttuka daban-daban. Wasu suna ganin bai kamata ba, don me za a yi haka? Wasu kuma suna ganin ya kamata. Kashi 64 cikin 100 suna ganin bai kamata ba. Kashi 23 cikin 100 suna ganin ya kamata. 'Yan sauran minority ɗin kuma suna tsaka-tsaki, akwai conditions waɗanda suka gitta cikin maganganunsu. To ga masallacin nan, ƙasar America ɗin ta ba da dama a gina shi. Da sun so da ba su so ba su iya hanawa. Allah ya riga ya cusa a gina masallacin wurin. Wasu na gani kamar an ci mutuncin waɗanda aka kashe a September 11. Idan aka dawo nan inda aka kashe su kuma aka ce wai an gina masallaci.
Zai koma na musulmi nan gaba kenan, domin su musulmi duk inda suka zauna za su mamaye wurin ya koma nasu. Wasu suka ce wannan cibiya ce mai girma, idan aka barta za ta nuna symbol of Islam in America. Suka ce ga Saudi Arabia can an hana gina coci, amma America bari a gina masallaci. Shi na sai wasu 'yan majalisa a ƙasar America suka mayar da amsa, suka ce Saudi Arabia is an Islamic state, ita kuma United Nation ba Christian state ba ce, it's a secular state, babu ruwanta da wani addini guda, kowa na da right, freedom ya addinin shi a cikin ƙasa. Don haka ƙarƙashin dokar freedom of religion and thought an ba musulmi dama su gina masallacinsu. Haka aka yi ta yi. Sai ga shi yau ƙasashen duniya da aka hanga sai aka ga cewa akwai barazana ta addinin musulunci ƙwarai da gaske, kamar yadda Nostradamus yake ba su labari. Ya ce bayan an yi yaƙin September 11 an gama, ya ce za a samu yaƙe-yaƙe a ƙasashen Middle East, waɗannan yaƙe-yaƙen za su yi resulting ƙarshenta zuwa ga samuwar wani abu da ake kira Muhammadanism a ƙasashen Europe da kuma ƙasar America. What is Muhammadanism? The religion of Islam. Don haka addinin musulunci zai mamaye waɗannan ƙasashen. Shi yasa suna nan suna da kafa kafa. A ƙasar Canada sun sa musu bincike musulmi nawa ne, sannan masallaci nawa ke gare su cikin ƙasar Canada. Suka samu akwai musulmi miliyan 1 daga cikin jimillar mutum miliyan 34 'yan asalin ƙasar Canada. Sa'annan akwai masallaci 198 a cikin ƙasar Canada, kuma masallatai ne na ji da faɗi. Yau ko a Sokoto aka ce ka lissafa masallaci na ji da faɗi 194, kana da su? Ba ka da shi. Masallaci na ji da faɗi 198, kila ko a Najeriya idan muka lissafa ba mamaki ba mu da su. Aka koma ƙasar Spain, ƙasar da suke da Catalonia ko cibiyar kasuwanci ta duniya. Su ma shin a me ake ciki? To su ƙasar Spain ana ganin suna cikin ƙasashe inda babu musulmi da yawa, suna cikin ƙasashe inda ake tsananin ƙiyayya da addinin musulunci. Yana da wuya ka ga mutum ɗan haifin Spain yana jin cewa musulunci addini. Wallahi ba su son addinin musulunci, ba su son Allah, ba su son abin da ya shafi addinin musulunci gaba ɗaya. Ƙasar tana da mutum miliyan 46, wanda daga cikinsu mutum 800,000 ne musulmi. Amma musulmin ba irin na Najeriya ba, musulmi ne waɗanda ke iya tashi tsaye su yi ma Allah aiki. Domin kuwa wallahi waɗannan musulmin 800,000 sun gina masallaci 454 a cikin ƙasar Spain. Musulmi ne waɗanda idan aka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu adhafan kathira, shirye suke komai nasu su zube. Suna da masallaci 454 a cikin ƙasar Spain, kuma sun fi 800,000 ne. La hawla wala quwwata illa billah. Tare da cewa ba su da goyon bayan gwamnati, ba su da goyon bayan sarakuna, ba su da goyon bayan dattijan gari, ba su da goyon bayan majority, mafi yawan mutanen ƙasa, amma kuma suka daure suka yi wannan. Ga constitution din na ƙasar sai ƙoƙarin yake yi faɗa da su. La hawla wala quwwata illa billah. A United Kingdom fa, wurin da ake ƙoƙarin faɗa da hijabi, lokacin da aka yi wannan global economic crisis, Banking system da muke yi shiriri ta ne, shirme ne. Banking system ne wanda idan duniya ta ci gaba da amfani da shi zai ta kawo economic meltdown ga duniya. Da haka world economy will melt. To menene solution? Menene mafita? Suka ce Islamic banking system. Wasu suka ce to Islamic banking system kuma, to ai in dai har banking system na musulunci shine mafifici, kenan generally Islamic system is the best. Sai ga Pastor Roman Williams, pastor ne a cikin coci, ya kira ya ce babu abin da ke kawo zaman lafiya a cikin United Kingdom in ba shari'a musulunci. Yasa aka riƙa challenge ne, ce to shi dai kafirci, Christianity ya gade shi tun daga uban kakan kakanni, kuma su ne fastoci har zuwa kawowa gare shi, kuma yana bisa aƙida da fahimta da iyaye ne da kakanni ne. To amma yanzu lokaci ne aka zo, lokaci ya wanda za a faɗa ma duniya gaskiya cewa babu abin da ke tafiyar da duniya in ba tsarin addinin musulunci ba. Har aka samu mutane sun fito suna riot akan hanya cewa they are in support of Islamic Sharia, wanda almost over 60%, kashi 60 cikin 100 na mutanen nan ba musulmi ba ne, amma suna hange lalle tsarin musulunci shine daidai. To wa ya zo da tsarin musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace shekara? Yau shekara 1400 da suka wuce. A ce yau ga jami'o'i muna da su a duniya daban-daban, ga na'urorin bincike daban-daban, ga sabbin abubuwa na ci gaban rayuwa. A ce duka professors ɗinmu, doktocinmu da duk wasu na'urorinmu mun kasa mu da economic system wanda yake na musulunci. Wannan ya nuna cewa babu shakka musuluncin nan fa tabbas daga wurin Allah yake. A United Kingdom ko da aka duba akwai mutum miliyan 62. Cikin mutum miliyan 62, mutum miliyan 2 da dubu ɗari huɗu dukkanin su musulmi ne. Kuma musulmi su ne yan kaɗan ko? To amma miliyan 2.4 ɗin nan, wallahi sun gina masallaci 500,000. Suna da masallatai ne manya guda 500,000. Kowane masallaci kawai idan ka duba za ka same shi, ba mamaki yana da kyau ta primary school ne, ga library, ga menene, akwai abubuwa, ba wurin sallah kaɗai ba ne. Center ce cikakkiyarta wadda ana abubuwa daban-daban a cikin ta. Majority na masallatan ya haka su. La hawla wala quwwata illa billah. To daga sai a koma ma ƙasar da ake ganin ita ce cibiya, United States of America, US. US da aka bincika tana da mutane sama ga mutum miliyan 300 da miliyan 5. Mutum miliyan 305, wanda kusan mutum miliyan 9 musulmi. Sun ko gina masallatai ne ɗai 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 har masallaci 900,000. Suna da masallaci ɗai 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 har masallaci 900,000. Faɗa ba su da addini, amma kuma ku ji abin da ke faru. Abin nan ne da Allah madaukakin sarki ke cewa yuriduna an yutfi'u nurallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah madaukakin sarki ce yuriduna an yutfi'u nurallahi, suna fa nufi ne su bisa shi hasken Allah, su sa dukiyarsu Da bakunansu ko ina su ga cewa sun rusar da hasken Allah. Duka bukukin yaƙin su na rushe hasken Allah. Dukiyarsu ta rushe hasken Allah ce. Tunaninsu haka. Shi kuma Allah ya ki illa an yi cimma nurahu. Face fa sai ya cika hasken nan nashi. Addinin nan sai ya mamaye ƙasashen. Walau kare har kafiruna, ko da ku kafirai sun ki. A United States akwai masallaci 900,000. Sannan ga makeken masallaci za a gina wanda wallahi masallaci a Najeriya babu irin shi. Da abin ma mamaki, a America din, United Nations, a United States akwai Islamic Center. Ba ku ɗaya ba, mu fa nan sai nan Yobe da aka yi wata Islamic Center ko? Wadda ko ita ma kanta dai idan ka duba ka auna ta America, za ka sanar cewa musulmin Najeriya ba mu yi wata hukunsa ba. Su ba babu taimakon gwamnati a ciki. Mu kuma da taimakon gwamnati da komi muka koma Yobe State aka yi wannan Islamic Center. In ga birnin ɗan Fodiyo babu ta. Ga sauran biranen musulunci na a Najeriya babu. Gashi muna da mutum miliyan 96 musulmi a Najeriya. Mun kasa mu yi Islamic Center, sai ƙasashe masu mutum miliyan 9 da masu 800,000 suke iya yin Islamic Center. La hawla wala quwwata illa billah. Aka koma ƙasar Germany, ƙasar France, suka ce a yi musu bincike, wai masallaci nawa ke ga ƙasar, ko mutum nawa ne musulmi, domin su san me ake ciki. Tun daga shi an hana sa niqabi, an hana sa duk da hijabi ma wanda shari'a ta shar'anta domin ƙoƙarin faɗa da addini. An hana gudanar da wasu abubuwa na addini waɗanda ba su shafi kowa ba, musulmi shi ke yin abin shi. Ga su an hana, to wai musulmi nawa ne? Ana faɗa da musulmi a ƙasashen dama da hauni, ana ƙoƙarin a ƙarar da su. Masu ƙididdiga suka ce lalle a ƙasar France akwai mutum miliyan 65 a ciki, wanda daga cikinsu mutum miliyan 5 da rabi, wato mutum miliyan 5,500,000 dukkaninsu musulmi ne. Waɗannan mutum miliyan 5 kuma cikin gajiyar aljihunsu da zufan jikinsu sun gina masallatai 2,100. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Ƙasar Germany, ƙasar Adolf Hitler, ƙasar da aka gwabza yaƙi mai girma tsakanin Hitler da Yahudu, ƙasar da ba a son addinin Allah ko kaɗan a ciki, ƙasar Germany, wallahi abin mamaki, ƙasar tana da mutum miliyan 82. Masu bin ƙididdiga suka ce cikin mutum miliyan 82 ɗin nan, mutum miliyan 3,400,000 musulmi ne. An rinjaye musulmi a fagen yawa wajen fagen ƙoƙari wa da riƙon addini. Sai ga shi mutum miliyan 3,400,000 ɗin nan sun gina masallatai na ji da faɗi, masallaci 2,600. Ku duba ku gani. To mu fa? Sa'annan dukkanin ƙasashen nan suna da makarantun ne Islamiyya waɗanda ake karantar da boko a ciki, a karantar da addinin musulunci a ciki, a karantar da tarbiyya ta gari. Muku a ƙasashenmu ko a nan birninmu, makaranta nawa ce take da haka? Akwai firamare, akwai sakandare, akwai har wasu makarantu na gaba da ainihin sakandare a ciki. Mu kuma guda nawa ne muke da su? Kun ga babu shakka akwai alama ta cewa mun rasa jikokin su a Siddiqul Akbar.
Yawmin illa wa yanzilu malakan yaqulani: Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Wallahi mala'iku biyu ne waɗanda suke saukowa a kowane yini. Roƙon Allah suke. Allah ya halicce su ne domin su roƙe shi abu. Na farko suna cewa: ya Allah, mai ciyar da dukiyar shi ta hanyarka, ya Allah ka ba shi mai wa dukiya. Wallahi duk wanda dukiyar shi take karewa wajen taimakon addinin Allah, wallahi in duniya in lahira sai ya samu sakamako na wannan dukiyar. Allah zai mai mishi abin da ya ciyar. Wa a'ti mumsikan talafa. Shi kuma wanda yake riƙe dukiya, ya Allah ka ba shi halakar dukiya kuma ka ba shi halakar rayuwa. Wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Domin ko ba a iya ɗaukakar da addinin Allah, ba a iya da ciyar da addinin Allah gaba sai da dukiya. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi aiki addini, ba da hannu kawai yake fitowa ba, sai ya nemi ciyarwa. Mu kalli abin da ya faru wanda na ba da misalin shi ya fi a ƙirga. Lokacin da yake son a ciyar da dukiya domin zuwa gazwatul usra, yaƙin da musulmi za su fuskanci adadi mai yawa daga cikin adadin Yahudawa a ƙasar Sham, yaƙin da aka fi sani da gazwatul Tabuk, wanda annabi ya taka mimbari ya ce masahaban shi: man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wa zai baiwa Allah rance, rance mai kyau, ranar biya Allah ya linka mishi shi ninki mai yawa. Wallahi sahabbai na jin haka, Allah ki da buƙata kuma ga muna da rai. Wallahi sai ya je mutu. Nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala al-jihad ma baqina abada. Suka miƙe, kowa ya koma gida. Wani ya fitar da iyali ne daga cikin gida, ya rufe ƙofar gidan, ya ce: na baiwa Allah, na baiwa manzon Allah wannan gida. Alfaruku ya raba dukiyar shi biyu ya zube mu manzon Allah ya. Manzon Allah ya ce: ya Umaru, ma tarakta li ahlika? In ka ba da dukiya mai ɗimbin yawa kamar haka, to me ka raga ma iyalinka? Ya ce: ya Rasulullah, taraktu lahum misla. Ai na raga musu kwatankwacin abin da kaga na kawo a nan. As-Siddiqul Akbar. Law kuntu muttakhizan khalilan min dunillahi lattakhaztu Aba Bakrin khalila. Yana zuwa shi ya kwashe dukiyar shi gabaki ɗaya ya zube gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce: ya Aba Bakrin, ma tarakta li ahlika? Ya kai Abubakar, me ka raga ma iyalinka? Abubakar ya ce: taraktu lakum Allah wa rasulahu. La hawla wala quwwata illa billah. Ya ce: na raga musu Allah, na bar musu manzon Allah, sun isa musu. Ina ma a ce muna da irin su As-Siddiqul Akbar. Sai fa ga Usman bin Affan ya zube sulallan zinari su ne 1000, kuɗin da sun fi miliyan 100. Manzon Allah ya dubi kuɗin nan, wallahi ba mai iya ciyar da su sai mai imani. Ya ce: ya Usman, i'mal ma shi'ta, je aikata abin da kake so a rayuwarka, ba a koma rubuta zunubin. Annabi ya ji wannan bai gamsar da shi ba, ya daga hannu ya ce: Allahumma la tansa hadha al-yawm li Uthman. Ya Allah, kada ka manta da wannan yinin ga Usman. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Mu irin waɗannan ne muka rasa a cikin ƙasashen mutanen da suke ji cewa Allah madaukakin sarki yana da daraja a cikinsu, yana da rabo a cikin dukiyarsu, su muka rasa. Dan shi ne aiki addini ɗaya ƙasa ƙasa a ƙasashenmu. Ina za a ce ƙasar Germany akwai Masallaci 2,600, waɗanda da yawa daga cikin masallatai na haɗe suke da makarantun nan firamare da sakandare ma, inda suke karantar da 'ya'yayensu su ba su tarbiyya addini. Akwai libraries da makamantansu inda kake zuwa kai bincike kan addini. Amma mu a ƙasashen mu babu wannan. Ya subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Wanda za mu ce ma Allah? Mu da muke rayuwa a cikin Najeriya, shin idan mun mutu mun koma kiyama ne za mu ce ma Allah? Dukkanin hanzari Allah ya yanke mu shi. Ga mu muna da yawa, ga mu muna da dukiya, Allah ya ba mu, amma me yasa ba mu yi ma Allah aiki? Idan an ce za a fito aiki na addini, sai ka ga kowa na mutum da Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillah.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allah madaukakin sarki ke kira ya ce ya ku mu'minai, ma lakum, wani ya same ku ne, idza qila lakum infiru fi sabilillah, idan aka ce ku fito cikin hanyar Allah, ga aikin Allah ya tashi, thaqaltum ila al-ard, sai ku yi nauyi zuwa ga ƙasa. Ana cewa ku fito amma kuna ƙara nokewa. Shin ko kun yarda ne? Araditum bil hayatid dunya min al-akhir, ko kun yarda ne da rayuwar duniya daga ta lahira? Kun zaɓi duniyar ne? In kun zaɓa su kenan, sai ku jira ku ga abin da Allah madaukakin sarki zai yi. Amma gaskiya muna da buƙatar irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, jikokinsu a cikin wannan ƙasar. Akwai matan da wajen ƙoƙarin ciyarwa ta kasance duk abin da take da shi, idan dai ga abu ya taso, buƙata ta tashi, wallahi za ta ɗauki abin ta bayar. Tana riƙe da loman tuwo ta sa a bakin ta, tana jin yunwa, sai ga mabukaci ya zo yana nema a ciyar da shi fi sabilillah. Sai ta ɗauki loman tuwon ta ba shi ta haƙura. Wani lokaci sai ga zaki ya zo ya rici ɗanta, ya sheƙa da shi, ta daɗa kai haka. Tana roƙon Allah, ya Allah, ka cece mini yaron nan. Sai zaki ya juyo ya mayar da shi inda ya ɗauke shi. Ya juya har ya tafi kuma sai ya tsaya ya kalle ta. Ya ce mata al-luqmatu bil luqma. Wannan ɗan loma ta ce, na mayar da shi ne saboda lomar da ke haramta ma kanki ki ba wani almajiri. Ku dubi sakamakon masu ciyar da dukiya, musamman wajen aikin Allah. Babu yadda za a yi yan uwa musulmi a samu ci gaba. Duk inda Allah ya ce a yi jihadi, sai ya ce bi amwalikum wa anfusikum, sai ya sa dukiya. Domin ku jihadi bai yiwa sai da dukiya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To idan muka duba za mu tarar da cewa sunna ce ta Allah. Duk lokacin da ya yi niyyar tabbatar da wani al'amari, ya hukunta cewa ga al'amari zai tabbatu, to duk yadda aka so a toshe wannan al'amarin sai ya kai, musamman addinin musulunci. Duk lokacin da ƙarnin musulunci ya zo, to wallahi duk yadda aka yi yunkuri a yi faɗa da addinin musulunci ba za a iya ba. Fir'auna ya yi bai samu nasara ba. Bugu da ƙari gashi muna kallo a yau Yahudu da Nasara sun haɗa kai suna ƙoƙarin faɗa da addinin musulunci. Inda suke faɗa da addinin musulunci daban, inda yake Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na biyu kuma akwai hali na ɗan adam. Ran da ka samu ɗan adam a cikin wahala, kai ƙoƙarin fitar da shi. To bayan ka fitar da shi, ɗan adam mai yawan hukunci ba mamaki zai hukunci maka. To kai haƙuri ka bar ma Allah, ka ci gaba da riko akan addini ko da ya hukunci maka, riƙe Allah. Kamar yadda bani Isra'ila suka hukunci ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bancin ya tarar da su ana ɗanɗana musu bakar azaba. Wa iz najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Suna cikin bala'i na fir'auna. Mace ta haifi ɗan ɗa namiji, bata gama naƙu, bata gama jin sululin naƙudan shi ba, a kama shi gaban idan ta yanka. Sa'annan ga azaba daban-daban. Matan ku za su je su yi gata a gidan fir'auna, su yi sussuka, su yi ne Baƙibɗe wanda yake cikin ƙabilar Fir'auna, idan ya yi itace ko ya ɗauko wani abu, ku za ku ɗauka mishi, ku kai mishi gida. Suna cikin azaba daban-daban. Allah ya fitar da su, ya tsayar da su, ya ba su arziki, har ana karɓar musu abinci daga sama. To amma da ke ɗan adam ne, sai suka dawo suna faɗi, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Ba mu imani da kai har sai mun ga Allah iri da iri. La hawla wala quwwata illa billah. Sa'annan a wani lokacin kuma suka ce, ya Musa, fa zahab anta wa rabbuka ne ko fa qatila inna hauna qa'idun. Suka ce kai da ubangijin da ku je ku yaki, mu ba mu da yaki, muna nan inda ka ga mu daren da can, ba za mu je ko ina ba. Ni ba ku gani mutane ne kangararru. Sa'annan daga ciki kuma na nuna mana ko a kangarar a duniya babu wanda kai kangarar bani Isra'ila. Sa'annan a cikin kisar Annabi Musa akwai abubuwan ban mamaki da suka faru, waɗanda ke karantar da mu abin da za mu gani nan gaba kaɗan. Akwai makabarta wanda yanzu haka ana kashe miliyoyin kuɗi gaba na a turbuɗe. Idan an turbuɗe ka ciki, za a siya maka magani wanda ƙwari ba su cin jikinka, da tunanin cewa nan gaba idan technology ya girma ya kai lokacin da za a iya tayar da mutumin da ya mutu, to sai a tayar da shi. To a cikin kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam akwai abin da ke nuna Allah zai ba su nasara kuma za su tayar da su. Za su tayar da su din, su tashi su ce mu ne da muka mutu lokaci kaza. An fahimci wannan? Idan na kawo wannan kuma zan kawo hujja min kitabillahi wa sunna wa atharus salaf masu yawa waɗanda suke nuna cewa lalle haka ne. Da kuma technology da suke amfani da shi ta wannan ɓangaren. Ba da jimawa insha Allah ta'ala za mu cimma wurin kuma za a ji haka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Waɗannan da su ne a taƙaice irin abubuwan da ake iya tsinta a cikin kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda muke fatar ta kasance tafsirin da za mu yi na gaba insha Allah ta'ala. Saboda ana nuni akan cewa lokaci ya yi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Har yau dai ban manta ba game da ƙudurinmu na makarantar da muke magana. Mutane masu iya yin yunƙuri su yi mana yunƙuri kan wannan. A taimaka mana da addu'a, masu kuma wani abin da suke iya yi wanda yake muhimmi su yi. Wuri ne wanda ‘ya'yan musulmi ne za a karantarwa addinin Allah.
Juma'a ta waye gari ga iyali waɗanda ba kula da su ba, sannan kuma ga dai ire-iren waɗannan matsaloli waɗanda ba sai na bari ba. Da haka zai fi kyau ya zaɓi wani guda wanda ya fi mishi ya riƙa yi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, shin yaya sallah ta take? Ni na zo wurin sallar isha'i sai na sami liman ya sallame. Ya sallame sallar sauran tarawih, sai na bi shi da niyyar in ya yi sallama in kawo sauran raka'a biyu, sai liman ya yi raka'a huɗu, sa'an nan ya yi sallama. Shin yaya sallah ta take? Allah shi gafarta.
To babu matsala, Allah madaukakin sarki ya sa matsalar ka albarka.
To wannan ya ce, mallam Allah gafarta malam, yaya ake tsakin maziyi a tufafi? Shin kamar yadda ake yayyafa ruwa a tufafi ko ba haka ba?
Zai wanke shi ne. Tsarkin mazi shi ne a wanke shi. An fahimci wannan, sai ka kama daidai inda wurin yake sai ka wanke. Wannan shi ne karanta wasu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ya tambaye shi ta biyu ce, Allah shiga gafarta malam, yaya gaskiyar idan mutum zai yi wafati goshinsa na zufa? Wasu mutane suna cewa ba za a share ba. Ba za a share.
To ba mamaki fahimtar suke ta hadisin al-mu'minu ya mutu bi arkin jabin, ko mu'mini yana mutuwa ne da zufan goshi. To malamai sun fasara daban-daban kan wannan hadisi, sai dai ni a bisa gaskiya ba wannan zufan nake hange shi ne fasara ba. Akwai abin da nake hange daban wanda mutane suna watsewa ne, babu lokacin fitar da fassara a hankali a hankali har mutane su fahimce ta. Sai dai wani lokaci in Allah ya samu zo da karatu ta ƙarƙashin haka, zan faɗi abin da ni iyakacin ilimi na ya tsayu a kai ne dangane da fassarar wannan hadisi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.